Masu kallo da sauraron wannan shiri, barkamu da wannan lokaci, kuma marhabanmu da sake ganawa ta cikin wani sabon shirin na Adon Tafiya da ke bibiyar labaran muhimman abubuwan da suka faru a makon da muke bankwana da shi. To, a cikin shirin na wannan mako za mu fara ne da batun wutar lantarki a tarayyar Najeriya, inda ministan wutar lantarkin Najeriya Adebayo Adelabu ya ba da umarnin fara aiwatar da shawarwarin da kwamitin da gwamnatin tarayyar ta kafa domin lalimo hanyoyin inganta yanayin samar da wutar lantarki a Najeriya ya ba da. Ministan dai ya bayyana haka ne ta bakin mai bashi shawara a fannin yaɗa labarai Bolaji Tunji a ranar Juma'a, inda har ma ya kira ga dukkanin ma'aikatu da hukumomin da ke da alaƙa da batun inganta yanayin samar da wutar da su ba da tasu gudunmawar a halin yanzu. Wannan umarni dai ya zo ne a daidai lokacin da matsalar katsewar babban layin samar da wutar lantarki ta zama ruwan dare a Najeriya. Domin koda a makon da muke ban kwana da shi, babban layin samar da wutar ya katse har sau biyu. Sai dai kuma wasu na ganin matsalar samar da wutar lantarki a Najeriya a matsayin wata matsala da aka riga aka siyasantar da ita. A makon da muke ban kwanan da shine dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta ayyana aikin tiyatar haihuwa a matsayin kyauta a tsakanin matan ƙasar. Ministan Lafiya Dr. Muhammad Ali Pate ne ya bayyana haka a yayin wani taro da ya gudana a birnin tarayya Abuja, inda kuma ya bayyana matakin a matsayin wani ɓangare na ƙudurorin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu domin inganta rayuwar mata a ƙasar. Haka kuma ya ce makasudin bullo da shirin yi wa matan da ke kan gwiwa tiyatar kyauta shine domin rage matsalar mace-macen mata a yayin naƙuda a ƙasar. Sai dai kuma wasu na ganin miken matakin, musamman bisa la'akari da irin kisan da yunwa ke ci gaba da yi a Najeriya ba ƙaƙƙautawa. A makon da muke ban kwanan da shine gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya gabatar da kasafin kuɗin gwamnatin jihar na shekara ta 2025 mai kamawa ga majalisar dokokin jihar. Wannan dai shine kasafin kuɗi na biyu da gwamnan ya gabatarwa majalisar tun bayan zamansa gwamnan jihar a shekara ta 2023 da ta gabata. Inda a wancan karon ya fifita ilimi, yayin da a wannan ma ya sake fifita ilimin ta hanyar warewa fannin kaso 31 cikin 100. Tuni dai ƙungiyar malaman makarantu ta Najeriya NUT ta karrama gwamnan Kano da lambar yabo sakamakon salon mulkin sa na fifita harkar ilimi. Jihar Kano dai yana daga cikin jihohin Najeriya da ke fama da matsalar yaran da ba sa zuwa makaranta a halin yanzu. Kasafin kuɗin gwamnatin Kano na bana dai ya haura naira miliyan 500,000. Daga jamhuriyar Nijar kuwa, a makon da ya gabata ne mahukuntan ƙasar suka ayyana yara fiye da 53,000 a matsayin waɗanda ba sa zuwa makarantu a yankin Tilaberi da ke ƙasar, sakamakon rikice-rikicen da yankin ke fama da shi. Tuni dai gwamnatin sojin ƙasar ta dukufa wajen magance matsalar tsaron yankin da aka yi amanna cewa wasu mayaka da ke ikirarin jihadi ne ke haddasa ta, musamman tun bayan juyin mulkin da ya faru a ƙasar. Harkar ilimi a jamhuriyar Nijar dai na fuskantar matsala a bana, domin a kwanakin baya ma ambaliyar ruwa ta tilasta a rufe makarantu da dama a ƙasar. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da jamhuriyar ta Nijar ke ci gaba da zama irin na kallon kallo da ƙungiyar ECOWAS, yayin da a gefe guda kuma take ƙara danƙon alaƙa a tsakaninta da Rasha baya da ƙasashen Mali da Burkina Faso. A makon da ya gabata ne dai mahukunta a Amurka suka ayyana tsohon shugaban ƙasar Donald Trump a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar. Trump, wanda ɗan jam'iyyar Republican ne, ya yi nasara ne kan mataimakiyar shugaban ƙasar Kamala Harris, wacce ita ce babbar abokiyar hamayyarsa daga jam'iyyar Democrat. Duk kuwa da hasashen nasarar da aka yi mata sakamakon zarge-zargen lalatar da ke bibiyar Donald Trump ɗin. Sai dai kuma tuni shugaba Biden ya yi ikirarin miƙa mulki salin alin ga sabon zababben shugaban ƙasar. Daman dai batun kyamar baƙin da ke zaune a Amurka na daga cikin abubuwan da suka shatale Donald Trump da kuma baiwa shugaba Biden nasara a zaɓen da ya gabata. Manufofin da tuni Trump ɗin ya yi kirarin ci gaba da aiki da su a ƙasar. A wani ci gaban kuma, shugaba Vladimir Putin na ƙasar Rasha ya ce murna ga zababben shugaban Amurka Donald Trump, inda har ma ya ayyana shi a matsayin jajirtaccen mutum. Ƙasashen Rasha da Amurka dai ba sa ga maciji da juna, musamman tun bayan ɓarkewar yaƙin da ke ci gaba da wakana a tsakanin Rasha da Ukraine. Lamarin da ya sanya shugaba Putin ya bayyana shakku kan ikirarin da Trump ɗin ya yi cewa zai warware takaddamar yaƙin da ke faruwa a tsakanin ƙasashen biyu. Sai dai kuma shugaba Putin ya ce a shirye yake domin tattaunawa da Donald Trump, duk da irin ɗaurin gindin da ake ganin Ukraine na samu daga Amurka domin yin galaba kan Rasha. A wani labarin kuma, mahukuntan ƙasar Iran sun ce ba ruwansu da duk wani abu da ke da alaƙa da zaɓen na Amurka. Lamarin da ba zai zama abin mamaki ba duba da har-haren da Iran ɗin ta fuskanta daga Isra'ila a 'yan kwanakin da suka gabata. Musamman ganin yadda duniya ta gamsu cewa Amurka ce ke tsayawa Isra'ila cikin duk wata takaddama ta siyasar duniya. To, da wannan ne shirin Adon Tafiya na wannan mako ya zo ƙarshe.
Sai kuma makon gobe idan Allah marinjayi ya bar mu a raye. A madadin kowa da kowa, musamman ma'aikatan MAB Hausa TV da mako masu sauraro, Sabiu Abubakar Garba ke mana fatan alkhairi.